Anguwanku kaga wadda dattijo ya ɗauko ice, ka karɓe shi ka kai gida, maimakon a riƙa buge shi da ƙwallo, to za a karɓi can a kai gida ne. Wannan iya daga cikin mai daga cikin imani. Manzon Allah da kansa yakan iya karɓan sawon iyayensa da kaya in ya gani. Ibnu Umar ya ga abokin babansa da gaggawa ya je karɓi kaya a kansa, yana kan jaki, ya riƙe jakin ya sauka. Aka ce me ya faru? Ya ce saboda sa'an babana ne kuma abokin babana ne, sannan sadar da zumunci gare su da kyauta gare su iya daga cikin imani. So da duk wanda ya girme ka akwai wani haƙƙi a kansa. Manzo Allah ya ce ko kafuri ne in yayi furfura ya cancanci a girmama shi na me? Na mutunta, ba tare da an wuce gona da iri ba. Matsala ta 54, alqiyamu bil imara ma al adl. Idan aka baka riko na shugabanci, to kai adalci tsakanin matanka, tsakanin 'ya'yanka. A shugabanci ne a makaranta, a masallaci, a anguwa, a gari, a jiha, a ƙasa, yin adalci wajibi ne kuma reshen imani ne. Don masu imani Allah ya kira ce inna Allah ya amurukum, inna Allah ya amurukum, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fashai wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Masu imani Allah ya kira. Kuma musulunci addinin adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidiqan wa adala. Tsakanin iyalanka kai adalci. Wanda bai adalci tsakanin mata biyu, manzon Allah ya ce ja'a yawmal qiyama wa shiqquhu ma'ilun. Zai zo gobe kiyama ɓangaren sa ɗaya a shanye, wanda baya adalci. Tsakanin ƴaƴa, wani dattijo a cikin sa yayi wa ɗansa kyauta ya hana saura, sai zo wajen manzon Allah ya ce ina so ka yi shaida in na rasu na ba da kaza kaza wa ɗana. Annabi ya ce a kulla wala duka na haltahu mithla hadha, duk ƴaƴanka ka ba su? Ya ce a'a. Annabi ya ce fala idan, ba zan yi shaida ba. Ya ce fattaqullaha wa adilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya gare shi, ku yi adalci tsakanin ƴaƴan da kuke haihuwa. Saboda tsakanin ƴaƴa ka yi adalci reshen imani ne. Babu laifi in ka sa musu competition, wanda ya naɗe zan saya mar kaza, sai ya naɗe ka masa, wannan babu laifi. Amma ka ba wani ka hana wane, to wannan kuskure ne. Zai iya yiwa akwai inda za ka yi sayan wani abu ka hana wani, amma ba wai don wani abu sai don buƙata ba ta kama ba. Misali, wane ya je secondary sai ka saya mar keke, wane kuma iya primary ga shiga makarantar, ba bukatan ka saya wannan, babu damuwa, saboda wancan buƙata da kama ka saya ba ko sayan magani. Amma ɗinki za ka yi, to daidaita su tsakani, kuɗin kashewa daidaita tsakanin. Reshen imani na 55, mutaba'atul jama'a, tafiya da jama'a. Duk abin da za ka yi, tafi da jama'a. Hadisi a Musulman manzo ke cewa aljama'atu rahamatun, jama'a rahama ne. A wani wuri kuma ya ce alaikum bil jama'a, ina horonku da jama'a. Wannan duka menene? Shi ma reshen imani ne, mu'amala da jama'a. Da daɗi babu daɗi mu'amalanci yan uwanka musulmi, to wannan shi ma reshen imani ne. Shi reshen imani na 56, ta'atu ulil amri fi ghairi ma'asiyatillah, biyayya wa shugabanni cikin abun da bai saba wa Allah ba reshen imani ne. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Amma cikin sabon Allah fa ba a yi, fala sam'a wala ta'a. Amma ka bi shugabanka cikin abun da bai saba Allah ba, wannan wajibi ne kuma reshen imani ne. Reshen imani na 57, al-islah bainan nas, yin sulhu tsakanin mutane. Wane da wane suna gaba da juna suna faɗa, wane da wane sun yi faɗa, wane da wane suna kace nace. Yin sulhu shi ma reshen imani ne. Ka riƙa sulhu tsakanin mutane, tsakanin ƴaƴanka ka yi sulhu, tsakanin matan ka yi sulhu, tsakanin ɗaliban ka yi sulhu, tsakanin abokanan ka yi sulhu, tsakanin ƴan kasuwa ka yi sulhu. Shi ma yin sulhu reshen imani ne. Mai yin sulhu ya samu wani ɓangare na imani. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Mai sulhu menene? Shi ma mai imani ne. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Saboda islahi bainan nasi, ba sa gaba ba, gusar da gaba da sa ƙaunar juna, shi ma reshen imani ne. Reshe na 58, al-mu'awana alal birri. Duk wanda zai aikin alkhairi ka taimake shi, reshen imani ne. Ana gina makaranta, ba da taimakon ka ba, ka zo wuciya ka ce gini ake, cire 500, 1000, 5,000, gwargwaron arzikin ka bayar, reshen imani ne. Ana gina masallaci, ba a nemi taimakon ka ba, cire 500 da 1,000 ka bayar, reshen imani ne. Za a kai ga makabarta, za a sayi ice, ka ce gashi nan ka biya kuɗin, reshen imani ne. Ba ma sai an neme ka ba. Duk aikin alkhairi da ake yin kaga ana yi, ka sa jarinka ko ba a nema ba, reshen imani ne. Shi yasa Allah ya ce da ya kira masu imani ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa, ku riƙa taimakekeniya cikin duk aikin nagarta da abin da zai wanzar da takawa tsakaninku.
Sai reshen imani na 59 shine iqamatul hudud, tsaye da haddi. Sai da haddi, wane yayi sata a yanke hannunsa. Misalin wannan kenan. Wane yayi kazafi a mar bulala 80. Wane bai aure ba yayi zina a mar bulala 80. Wane yayi aure yayi zina a jefe shi. Wannan iya daga cikin imani, don annabi ya ce aqimu al-hududa, ya tara masu imani ya ce ku riƙa tsaye da haddodi. A wani wuri Fatima ya ce law anna Fatima bintu Muhammad sarqat laqata'tu yadaha. Ko da ‘yata Fatima ‘yar Muhammad ta yi sata, ya ce zan yanke hannunta, ji manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi. A wani hadisi da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta, manzon Allah ya ce a tsaye da haddi ɗaya a bayan ƙasa, albarkarsa ya fi ruwan da za a yi na shekara 40 ga al'umma. Ruwan 40 years bai kai haddi ɗaya da za a tsaye ba. Wani ya yi zina, saurayi a masa bulala 80, albarkan wannan wa ƙasa ya fi ruwan shekara 40. Reshen imani na 60, aljihad, gwagwarmaya da dukiyarka da iliminka da lafiyarka da harshenka don kare addini da jikinka don kare addini. Wannan shi ma iya daga cikin rassan imani. Manzon Allah yake cewa jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ku yi difa'i wa addini da ainihin mai dukiyarku da harshenku da kuma mai da jikinku. A nan kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin. Ko kuma ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Sai na 61 reshen ada'ul amana. In an baka amana to ka kiyaye amanar. Magana ka ce kar gaya kowa, to kar ka gaya masa. Amanar dukiya ajiye, to kada ka taba kwabo ɗaya a matsayinka na ma'aji, matsayinka na kwamishinan kuɗi, matsayinka na shugaban al'umma, matsayinka na kaza kaza kaza. Wanda ya taba kwabo ɗaya, manzon Allah ya ce cikin amanar da aka bashi gobe kiyama makomarsa wuta. Wani sahabi ya ce ko ɗan kaɗan ne? Manzon Allah ya ce ko ɓawar rake aka baka amana ka ci, wuta ne gobe kiyama. Daga cikin ƙananan abubuwa na amana, official mota ka ɗauka kana fasan abu kuma baka nemi izini a baka ba. Ka ɗauki plain sheets na office kana aiki da su bayan amana aka baka. Ka ɗauki biron da aka baka amana na office kana rubutun wasiƙa wa abokinka, duka wannan cin amana ne. Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladina inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Reshen imani na 62, alqardu ma'a wafa'ihi, shine in ka ci bashi ka cika. Afuwan, in ka karɓi rance to ka biya. Walladina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq. Duk lokacin da ka karɓi rance kace zaka kawo gobe, to dawo da shi. Mota ka karɓa ɗani zaka kawo gobe, to dawo mai ita. Mashin karɓa ɗani bayan awa ɗaya, to awa ɗaya na cika ka kawo. In ko ba zai yi ba, to buga masa waya ka bashi uzuri gabanin awa ɗayan ta cika. Na 64, husnul mu'amala, ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a kaman kunya. Manzon Allah ya ce alhaya wal iman qurina jami'an fa idza rufi ahaduhuma dhahaba al-akhar. Yace da kunya da imani an daura musu aure tare, idan ɗaya ya tafi to ɗaya na guduwa. Duk zuciyar da babu kunya, manzon Allah ya ce babu imani a zuciyar. Haka duk zuciyar da babu imani to babu kunya. Duk mutumin da bai da kunya, manzon Allah ya ce bai da imani. Na 65 daga cikin rassan imani, infaqul mali fi haqqihi, shine ciyar da dukiya a cikin inda Allah ya ce a kashe. Kashe kuɗi a harkan ƙwallo haramun ne, kashe kuɗi a gidan giya haramun ne, a harkan karuwai haramun ne. Infaqul mali fi haqqi, ka ɗauki dukiya ka kashe inda Allah yake so: gina masallaci, gina makaranta, taimakawa community makaranta, taimakawa asibiti, taimakawa makabarta, taimakawa marayu, taimakawa kaza kaza gajiyayyu. To wannan shine Allah yake so. Duk wanda ke ciyar da dukiya cikin abin da Allah yake so, alamar iya da imani ne. Amma mai ɗaukan dukiya ya shigar cikin sabon Allah, alamar ya rasa reshe ne daga cikin rassan imani. Na 66, raddus salam, in amma sallama ka amsa da wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, alamar imani.